Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda na yi muku alkawari a wancan lokacin akan cewa idan na samu lokaci zan zo yi muku bayani akan me bambancin da yake tsakanin wasanni masu dogon zango, wasan kwaikwayo na Hausa da ake mai dogon zango wanda muka fi sani da series. Kamar yadda na yi bayani na ce mafi yawancin wasannin kwaikwayon da muke kallo ba series ba ne ba, amma muna yawan kiransu da series. Na ba da misali da kamar shirin Kwana 90. Ce shirin Kwana 90 inda ka je television series ne, amma a zahiri ba television series ba ne ba, serial ne. To, abinda ake nufi da series wato shine labari ne wanda idan an fara shi ake kammala shi a cikin episode guda ɗaya, wato kashin farko kenan. Idan ya zama na wani satin za a sake nuna wani episode ɗin, zai zama na labari ne na daban, amma characters za su iya zama mutanen da ka gani a cikin wancan shirin. Amma labarin yana da farko, yana da tsakiya, sannan yana da ƙarshe. Wato idan an samar da problem, sai an yi solving problem ɗin nan a wannan episode ɗin. In ya so satin da zai zo inda za a ɗora wani sabon labari ne. Wannan shi ake kira series. Serial kuma shine wato wasan kwaikwayo, ban san wani zan baku misali da shi ba. Wannan series da na gama yi muku bayani a kai, misalinsa shine misali kamar idan kana kallon dramas na ƙasashen Turai, su ne irin su CSI Miami, irin su Star Trek New Generation, irin su Merlin, su ake kira series. To kuma serial shine wanda muka saba gani, irin su Kwana 90, irin su Zaɓi Biyu, irin su Labari Na da sauransu. Su ne wanda za ku ga labari ne guda ɗaya, amma ba za a iya kammala shi a cikin episode guda ɗaya ba. Wato zai ɗauki tsawon lokaci, sai an ɗauki kamar episodes 13, kashi-kashi guda 13, sannan za a kammala wannan labarin. To waɗannan nau'in wasan kwaikwayo su ake kira serial. Ga nan na riga na baku misalin su, irin su Zaɓi Biyu, irin su Kwana 90 da dai sauransu. To kuma sai soap opera. Wannan shi ne ke da ɗan wahalar fahimta. Wato shi ainihin soap opera wasan kwaikwayo ne wanda ma'abuta kallon talabishin sun san irin su a fina-finan wasannin kwaikwayo irin na Turawa, wanda za ga tun kana ɗan ƙanƙani ake yin shi har ka girma har ka manyanta still ana yin shi. For instance, akwai wani soap opera da ake wanda ba kowa ne san shi ba, ana ce mishi EastEnders. Mun ga shi wannan an fi shekara 60 ma ana yin shi. Waɗanda suka fara yin shirin ma da yawansu sun mutu sun tsufa, 'ya'yansu sun taso sun yi, har jikoki ma yanzu sun zo sun gada. To gaskiya bamu da irin waɗannan shirye-shiryen a arewacin Najeriya da yawa, amma dai yanzu kamar shi shirin Daɗin Kowa shi kaɗai zan iya bada misali da shi, wanda an fara shi ne tun shekarar 2014 muka fara shirin Daɗin Kowa, kuma har yanzu gashi ana ci gaba da nuna shirin. Za ku ga jaruman suna ta caccanjawa. Akwai wani yaro ana ce mashi Madu da yake cikin shirin, wanda tun yana ɗan ƙanƙanin yaro yanzu gashi har ya tasa ya girma ma ya shiga makaranta, still ana kuma aikin da shi. So idan muka koma a lokacin da aka fara wasan kwaikwayo a arewacin Najeriya, za ku ga television serials da series an ɗan yi su a baya tun kafin ma zuwan wasannin kwaikwayo na zamani da ake yanzu a Kannywood. Idan muka koma, akwai irin shirin da ake yi a gidan talabishin na NTB kafin ta zama NTA da kuma NTA din. Masu shekaru da yawa waɗansu za su iya tuna irin su Karambana, za ku iya tuna irin su Ga Fili Ga Mai Doki, za ku iya tuna irin su Ba'are, irin su Sawun Kura wanda aka yi a gidan talabishin na NTA Kano. Kamar gidan talabishin na CTV farko-farkon zuwansa akwai irin su Bakan Gizo, su Hadarin Ƙasa da aka yi a wancan lokacin, su ma serials ne da series a wancan lokacin. To banda waɗannan classes ɗin da ne bayani, sannan akwai me ake ce musu mini series. Su kuma mini series ɗin nan, abin da yasa ba zan yi bayani yanzu a kansu ba saboda bayanin yana da ɗan tsawo. Magana ce ta sai ka ɗauko ya ake nuna wasan kwaikwayo a gidan talabishin quarterly, abin da yasa idan aka yi season yake zama episodes guda 13. Wannan wani bayani ne wanda zan yi shi nan gaba. Banda wannan muna da sitcoms. Yawanci sitcoms ɗin ba mu cika yin su ba a nan arewacin Najeriya ko a Afirka ma, dan ni gaskiya ba zan iya tuna wani sitcom da na sani wanda aka yi Afirka ba. Mafi yawanci Turawa ne su suke yin su. Su kuma waɗannan sitcoms ɗin za ku ga wasanni ne na barkwanci. Ok, na tuna akwai guda ɗaya da zan iya bada misali da shi.
Akwai wani shiri da ake da a gidan talabishin na CTV, ana ce mishi Jami'a Albarkawa. Kun ga wannan sitcom ne. Wato wasa ne na barkwanci da ake wani lokacin zaga idan aka yi abin dariya ma za ku ji mutane daga background suna dariya. So mafi yawanci Turawa su suke yin waɗannan sitcoms sun, su ma suna zuwa ne in series. To waɗannan dai da sauransu. Saboda ba ku dama ku fahimci abin da na faɗa, ina ganin zan bar wannan bayanin a haka zuwa gaba insha Allahu rabbi kuma za mu ɗauke su daki-daki sai mu shedding more light. So thank you, na gode.